San mutane da dama suna amfani da manhajojin Google, amma mutane da yawa ba su san menene Google Lens ba. Wannan Google Lens ɗin yana amfani da ƙirƙirarriyar fasaha, ma'ana artificial intelligence, wajen gano bayanai akan kowane hoto, akan ko me hoto ya ƙunsa. Misali, kana tafiya za ka iya ganin hoto, sai ka ɗau hotonsa, sai ka yi amfani da shi a Google Lens, sai ya nuna maka kan cewa wannan abin sunansa kaza, sannan ya nuna maka ire-iren irin wayannan abin da ka ɗauki hoton nasa. Ko kuma idan da hoto a gallery ɗinka, idan ka ɗaura a cikin Google Lens, zai nuna maka wannan hoton menene shi da sunansa da kuma duk wani abu da hoton ya ƙunsa. To, abu na farko, sai ka shiga cikin Play Store ɗinka, sai ka rubuta wannan Google Lens ɗin. Gashi nan, zan samu ku link ɗinsa a comment na farko ko a description. Sai ka danna open kamar yadda na yi downloading. Idan ka shigo haka, kawai abin da za ka yi shine sai ka nemo hoto, misali a cikin gallery ɗinmu, kamar gashi nan haka. Misali, sai na nemo hoto, ga wannan wayar, sai in ɗauko wannan hoton. Ina ɗaukowa, Google Lens gashi nan zai dinka, gashi nan daga ƙasa. Idan kuka kula, kun gani ya nuno bayanai da komai da komai da ya ƙunshi wannan wayar, kun gani? Ko kuma misali yanzu, idan misali ina so na amfani da Google Lens, misali na dawo baya, ga kyamara ta, zai nuna min kyamara haka. Misali, sai in ɗau wannan hoton wannan abun da ke kan tebur ɗina, sai in danna haka. Ina dannawa, shi kuma Google Lens zai duba hoton ya nemo menene shi, sannan kuma ya nuna min wani abu makamancinsa. Kun gani? Gashi nan haka ake. Ko gida ne ka gani, zaka ɗauka hoto, Google zai nuna maka masu irin sa, sannan kuma menene sunansa da duk wani bayanai da ya ƙunshi wannan abu. Kun gani? Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kuma sharing ɗin.